Taƙaddamar rigimar da ake ta faman yi game da al'ummar Nijar da shugaban ƙasa mai suna Bazoum, inda al'ummar Nijar suka fito suke ta ƙone-ƙone, suna ta zanga-zanga game da wannan soke wannan shugaban ƙasa nasu da aka yi mai suna Bazoum. To amma dai mai sauraro, bi mu cikin wannan labari ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka. Sai ka ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na yau. Kuma muna fatan ka da kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa. Domin da haka ne za ka rinka samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa baki game da wannan rigimar da ake ta faman yi ta Nijar, inda al'ummar Nijar suka fito suke ta zanga-zanga, suna ta ƙone-ƙone game da hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Duk wata shalkwata ta polis ta 'yan sanda ta can Nijar, al'ummar Nijar suna ta can suna ta ƙone-ƙone. To mai sauraro, ga cikakken dai bidiyo ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. A inda shugaban ƙasar Nijar ya shigar da ƙara ga kotu game da mutanen sa wanda suke ta ƙone-ƙone a kan ritaya, a kan saukarsa ta mulkin nan nashi na shugaban ƙasar Nijar, da sojoji suke so su karɓi wannan mulki daga hannun wannan mutumin mai suna Bazoum, inda suke so mulki ya dawo gurinsu a hannun hukuma ta sojoji ta ƙasar Nijar. To ga zance da in ƙare ka zuwa ƙarshen bidiyo, inda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tura mai moto jirgaye guda uku na kimanin sojoji mutum 250 domin wanda za su je su yi gadin wannan shugaban ƙasa na Nijar mai suna Bazoum. Inda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wanda ya shiga wannan bila ta cikin garin Nijar, ya ƙara da cewa duk wanda ya riga ya shiga cikin wannan bila cikin Nijar, to ya riga ya harbe sa. Inda Bazoum ya riga ya sallama wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da yana son mulkinsa a wannan gari mai suna Nijar. Inda Bazoum aka ƙara tunatar mai da wannan fa magana canjin kuɗi da ya riga ya ce zai akan sefa, dole sai ya janye wannan magana janya kuɗi da ya ce zai riga ya canja musu kuɗi na kashewa a tallafin Nijar. Inda hukumar sojoji ta ƙasar Nijar take magana da cewa tunda ya riga da an mai ritaya, dole sai ya je gidan gyaran hali ya gyara halayensa, sannan ya dawo cikin garin Nijar, ya dawo ya ci gaba da rayuwa. To amma dai mai sauraro, bi mu dai cikin wannan labari ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka.